An sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Badakala. Kamun mu ci gaba, ina ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 29. Kwafa ta yi ta sake juyowa za ta fita. Amna ta ce, "In ba haka ba sai me za ki yi?" Juyowa ta yi ta dawo cikin harzuka tana faɗin, "Don Allah in kin cika 'yar halak ki sake tanka mini. Amna, ki min magana ki ga yanda zan kifar da ke a wurin nan. Yan biyu akwai rigima ko kuma dai na family gaga ne haka oho." Ba tare da wata shakka ba ta matsa kusa da ita, tsabar jin masifa ta ce, "An yi ɗin, na ga me zakin." Marin da Hamna ta sauke mata a kumatu yasa ta yin shiru, bata shirya ba. Dafe kunci ta yi ta ɗago daga sunkuyar da ta yi, bata shirya ba, da tsantsar mamaki ta kalle ta, ta ce, "Hamna, ni kika mara?" Rekin Amna, me zaki? Cewar Hamna a hassale. Ɗorawa ta yi da, "Ko zaki rama ne, mara kunya?" Ai kuwa Hamna na gama faɗa Amna ta ɗauke ta da mari, ita kuma kamar wasa. Jin zafin marin ya sa Hamna idanta ya kaɗa suka yi ja sosai. Takaici ne ya lulluɓe ta, wai kanwarta ce ta mare ta a fuska. Lallai akwai reni tsakanin su kuma babba. Tana shirin kai mata duka, Jamila ta yi saurin shiga tsakanin su. Ta ture Amna gefe guda tana faɗin, "Don Allah ku yi haƙuri, ya isa haka, ku bari." Umaima ma tasowa ta ta riƙe Hamna ta fara bata haƙuri. Wannan hayaniyar ce ta fito da Zaituna daga ban ɗaki da kuma Ummi da su Zainab da ke ɗakin Umman wanda ya fi kusa da na Zaituna. Suna zuwa su ma raba su suka fara yi. Suna bawa Hamna haƙuri wacce ta ɗauki zafi sosai. Tabbas kowa ya san ranta ya ɓaci saboda yadda ta rikide ta zama kamar Amna idan ta yi zuciya. Ka Hamna ke yi tana faɗin, "Wallahi Ummi, sai na tozata yarinyar nan don na sakar mata fuska shi yasa har za ta iya ɗaga hannu ta mare ni. Allah sai na ci uwarta a gidan nan don ta gane da bambanci ni da ita." Ummi ce ke faɗin, "Ki yi haƙuri na ce ko Hamna ta, ki ƙyale ta tunda ke ce babba, mu je ɗaki na ki huta, kin ji ko?" Cikin wani irin kuka kamar wacce aka wa mutuwa ta ce, "Babu inda zan je, Allah sai na tattaka ta Ummi, idan ba haka ba kuma kowa zai shiga matsala a gidan nan." Murmushi Ummi ta yi saboda ita dai ta san 'yan biyunta ba su da koyi yanzu, don haka ta jata tana faɗin, "Na ji, to mu je dai." Turjewa ta yi sosai ta ce babu inda za ta je, sai dai a barta da Amna. Ita ma kuma Amna da su Zainabu ke riƙe da ita cewa take, "Don Allah Ummi ki sake ta, ta zo ta kashe ni in za ta iya, in an faɗa maki tsoronki nake ne?" Ganin abin ya ƙi kwantawa ya sa Ummi daka tsawa ta ce, "Ke Jamila, tunda ba za su haƙura ba, ku kira Hajiya ta zo ta raba su. Ni kam na gaji da wannan jinan jinjina kamar kukan tsohuwa." Juyawa Jamilan ta yi da sauri da ta fita daga ɗakin Amna, amma zuciyar kowa a wuya take, babu wacce ta yi yunkurin dakatawa, sai aika juna ashar suke da son a sake su. Jamila na zuwa a falo ta samu Hajiya da sauran aminanta da suka rage, sai da ta je kusa da ita sosai ta sunkuya ta dafa kujerar da take zaune a kai cikin ƙasa da murya ta ce, "Hajiya, wai Ummi ta ce an faɗa miki ki zo, in faɗa miki ki zo masu Hamna magana, ki zo ki musu Hamna magana, faɗa suke kuma sun raba su sun ƙi su rabu." Wani mugun kallo ta watso mata kamar ta kashe ta da mari, tare da ɗaga murya ta ce, "Da Allah malama, ɓace min da gani daga nan, ku mahaukatan ina ne da ba ku san ta kamata ba. Ina cikin mutane ne zaki zo min da wata maganar banza? To ki je ki faɗa musu na ce su bar su su kashe kawunan su, tunda su 'yan iska ne, ba za a faɗa musu abu su ji ba." Jiki a sanyaye ciki da haushi Jamila ta juya za ta koma. Murya Hajiya ce ta tsinta ta ce, "Tunda sun ƙi rabuwa cikin lalama, ki ce ki Ki je ki kira mini Ammar, shi zai ci uwar kowace sai su zauna lafiya ai. Juyawa Jamila ta yi ta kalle ta, Ammar kuma shine abin da ta maimaita, ta san inda ya zo to fa sai sun ji jiki dukkansu. To amma ya za ta yi? Wucewa ta yi simi-simi ta nufi ɓangaren samarin, tana dab da kaiwa ta haɗu da shi ya fito da alama fita zai yi, sai da gabanta ya faɗi ta kam don sam bata san shiga shirgin shi, sai dai ta sauke kallonta daga kan shi kafin ta ce, "Ya Ammar, dama Hajiya ce ta ce wai ka zo." Wani faryai da idan shi ya kalli wata bishiyar mai kyau ya dafe kugu ya ce, "Ebola, me kuma ya faru yanzu?" Shiru Jamila ta yi, bata zu ko kalle shi ba. Hakan ya sa ya daka mata tsawa ya ce, "Da wani bakinki kamar na jaɓa, da ba da ke nake ba kika min shiru, da gulma ce da kin faɗa ko?" Ɗagowa ta kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ma ban sani ba ya Ammar, su Hamna ne ke faɗa a ciki kuma su Ummi sun raba su sun ƙi rabuwa, shine Hajiya ta ce na kira ka ka raba su." "Wato ni ɗan iska ko ni ne zan iya raba su kenan? Ai da ma an ce kowane kare ma da ranar shi." Jamila dai sata kallon shi ta juya ta bar shi. Take ya canza tafiyarsa zuwa ta ƙaƙƙarfan soja mai ji da izza ya tunkari ɓangaren. Fuskar shi kaɗai zaka kalla ta baka tsoro, ta saka fargaba da fitsari a wando, dan alamu ne na babu wasa a tare da shi. Da haka ya shiga, ko kallon Hajiya bai ba, ya nufi ɗakin Zaitunan da yake jin hayaniyar kuma ya ga Jamila ta shiga a can. Shiga ɗakin babu sallama, fuska haɗe ya soma kallon Hamna da Amna. Ummi na ganin shi haɗa rai ta ita ma ta kama hannun Hamna da nufin su fita. Durƙushewa ta yi cikin wani irin kuka tana faɗin, "Wallahi Ummi sai na da yarinyar nan, kawai ki tafi ki banni da ita." Sake sunkuyawa ta za ta kama hannunta tana harara Ammar da ke tsaye yana kallonta ta ce, "Tashi mu je. Na ce Hamna ba na son taurin kai fa." Kamar ba da ita ake magana ba saboda yadda ta yi bata ji ba. A hankali ya fara zaro belt ɗin shi daga jikin wandon shi cikin motsa labba a hankali ya ce, "Ku fita ku bar ni da su kamar yadda suke buƙata tun da 'yan daba ne su." Kallon shi Ummi ta ce, "Kaga malam, babu ruwanka, kar ka kuskura ka taba min yara wallahi, in ba haka ba kuma ranka zai mugun ɓaci." Kallon Jamila ta yi ta ce, "Ke wa ya ce ki kira shi? Ba Hajiya na ce ki kira min ba?" Cikin turo baki ta ce, "Wallahi anti na faɗawa." Shiru ta yi saboda kallon da Ammar ya mata. Mayar da kallon shi kan Amna wacce ke tsakiyar Zaituna da Zainab, cikin dakiyar murya ya ce, "Me ya haɗa ki da ita?" Duk bala'in zuciyarta da masifar da ke ciciyarta sai ta samu kanta da jin faɗuwar gaba. Hawaye ta ji suna neman cika mata ido yayin da jikinta ya fara ɗaukar rawa. Tafin hannunta ta sa ta share 'yan ƙwallon ba tare da ta ce komai ba. Zaro manyan idanun shi masu sirkin launin ja. Ya daka mata tsawa yana faɗin, "Tambaya ki nake, me ya haɗa ki da ita?" Rinza ido ta yi sosai don mummunar faɗuwar da gabanta ya dunkule hannunta na hagu ta ta buɗe idanunta, hawayen da take so riƙewa ne suka zubo. Cikin rawar murya ta ce, "Kawai daga za mu sakewa Anti Zaituna kwalliya ne fa, shine ta ce ita ba za ta yi ba. Na ce mu za mu yi kawai, shine ta ce idan ban daina shiga harkar ta ba za ta kifar da ni. Daga 'yar ƙaramin magana kawai sai ta mare ni, shine ni kuma." Shiru ta yi ta kasa ƙarasawa don ta san babu abin da zai hana shi gaura mata mari. Cikin yanayin muryar shi mai firgita tunani ya ce, "Shine ke kuma me kina nufin ki ce kika rama?" A hankali ta ɗan ja baya tana kyakkyafta ido da turo baki irin "Eh, ni ma ramawan na yi." Ba tare da ya kula da su Zainabu ba, ya sa hannu ya jawo hannunta ya dire ta gaban shi. Kallon Ummi take tana so ta ba shi haƙuri karya da keta. Cikin tsawa ya ce, "Kalle ni nan." Matsakaitan idanunta ta zuba cikin nashi. Amma ina, tsabar kwarjinin shi da tsoron shi ya sa ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Hawaye ne na zubowa. Sake daka mata tsawa ya ce, "Kalle ni ido cikin ido, in ba haka ba zan gurguntar da ke a wannan wurin wallahi, kin dai ji na rantse miki." Kallon shi ta yi cikin idon, amma hawayen da ke ambaliya sun kasa barinta ta fahimci asalin mugun kallon da yake mata. Cikin saisaita murya ya ja kunnenta sosai ya ce, "Amna, wannan sa'ar kice, tsarar kice ita, shin ba tana gaba da ke ba?"
Bayan hannu ta sa tana shan majinar wahala ba tare da komai ba. Sake murɗe kunnen ta yi yana faɗin, "Ba na amsa mana, ina jinki." Rintsa ido ta yi ta sake yi saboda yadda ta ji har fitsari na ƙoƙarin taho mata, bata shirya ba. Girgiza kai ta yi, hakan yasa ya ce mata, "Kadangaruwa ce ta haife ki da zaki dinga juya min kai?" Cikin masifar jin zafin murɗe mata kunnen ta sake girgizawa da ƙarfinta tana faɗin, "A'a, a'a, na ce don Allah ka yi haƙuri ya Ammar." Tura ta yi gaban Hamna yana faɗin, "Maza ba ta haƙuri kafin ranki ya ɓaci." Juyowa ta yi ta kalle shi kamar bata gane ba. Belt ɗin hannun shi ya gyara yana faɗin, "Ko ba za ki bata haƙurin ba ne ba kike kallo na haka?" Zainabu ce ta ce, "Ke Amna, ban san taurin kai, ki ba 'yar uwarki haƙuri komai ya wuce." Ummi ce ta yi saurin cewa, "Ba ta haƙurin kin ji, shi ya sanya tun farko na so ku sulhunta kanku kafin ku ji ba daɗi." Yadda ta haɗa fuskarta zai nuna maka tabbas za ta bayar da haƙurin ne don an fi ƙarfinta, amma ba don haka ba ba za ta bayar ba. Wata harara ta gallawa Hamnan da har yanzu ke durƙushe ta ce, "Ki yi haƙuri." Tana faɗa ta juya da gudu ta bar ɗakin ran ta ɓace. Cikin takon izza ya dawo gaban Hamna yana kallon ta ce, "Ke kuma malama, kada ki saki saurin ɗaga hannunki kika dakar mini amarya, don ba jaka bace ba bare har ki mare ta a fuska wajen da ya fi komai daraja. Ko ni dole zan koya wa kaina yanda zan dinga tausar kaina ba tare da na mare ta a fuskan ba saboda tsaro. Sannan yar uwarki ce ita, kamata yayi ku zama kamar abin nan juna." Tun da ya ce a amaryar shi, Hamna ta ɗago kai da sauri. Haka kawai ta ji kalmar ta daki zuciyarta sosai, sam bata ji daɗin maganar da ya faɗa ba. Miƙewa ta yi da niyyar zazzaga masa masifa, don dama saurin hushin nata ya samo asali ne daga abin da ya mata. Shi yasa har ta biye wa 'yar uwan tata suka yi cacar baki. Sai dai yana ganin ta miƙe ya juya ya bar ɗakin da sauri yana mayar da bed ɗin shi. Ita ma bayan shi ta bi ta fita daga ɗakin. Haka ma su Jamila da Umaima. Zaituna kaɗai aka bari tsaye, jikinta yayi sanyi, ta rasa abin ta rasa akan me za ta yi tunani. A hankali ta ja kafarta ta koma ban ɗakinta, ta cire kayan jikinta ta shiga wanka. Sosai ta jima tana goga sabulu mai daɗin ƙamshi wanda ta ga har wata madara-madara ke fita tsabar kyawun sabulun Dove kenan. Tana idawa sabon makilin da brush da ta gani ta ɗauka ta tsaftace haƙoranta kafin ta fito. Mai ta shafa ta shafe jikinta da humra da ta gani a gaban madubinta, sannan ta samu turare ta feshe jikinta. Babu abin da ta shafa bayan wannan sai nufa da ta yi wajen kaya ta fara dubawa. Dama dai lefen da aka yi mata gaba ɗaya guda bakwai ne aka ɗinka mata wanda za ta fara saka, kuma kaf ɗinkin babu mai kyawun wanda su Umaima suka dare. Don haka kawai ta ɗauki doguwar rigar ta baka riga ta saka wacce ke cikin lefanta mai kyau ta saka. Ita kanta da ta tsaya gaban madubin sai da ta ga ta canza, duk da babu kwalliya a fuskarta, amma ta haska ta yi kyau, komai nata ya fito, hatta hasken fatarta ya ƙara fitowa. Kallabin kayanta ta ɗora, ta ƙara fesa turare, sannan ta zauna kan gadonta ta ƙarewa ɗakin kallo. Bayan wasu awanni gidan ya shiru sosai, alamar kowa ya kwanta huta gajiya. Lieutenant ne da kanshi ya shigo gidan. Alhaji ne zaune a farfajiyar gidan, ledar da ke hannun shi ya dan ɓoye bayan shi, ya durkusa ya ce, "Alhaji, barka da hutawa." Cike da dattijantaka ya amsa da, "Barka babba, an shigo?" "Eh Alhaji," ya amsa mai kan shi ƙasa. Jinjina kai ya ce, "To ya hidima?" "Alhamdulillahi, ya gajiyar ku?" Amsawa ya da, "An gode Allah." Cikin girmama ya amsa da, "Allah ya ƙara girma." Miƙewa yana faɗin, "Ni zan shiga ciki Alhaji, sai da safen ku. Allah ya tashe mu lafiya, sai da safe." Nufan babban falon ya ji ta bayan shi an ce, "Alhaji, barka da dare." Tsayawa ya juyo don ya fahimci muryar wane ne. Sai da ya ƙaraso gurin da alama shi ma shigowar shi kenan, hannu ya miƙa wa Alhaji yana faɗin, "Mai gida ga Hajjaji kenan, mai gida ga Hajjaji kenan, ana shan iska." Murmushi Alhaji ya ce, "Mijin Amna, ya kake?" Cike da shakiyanci ya ce, "To gani dai, na gama komai, yanzu hajiyar nake sauraro na ji lokacin da ta ɗibar mana da za ta samu angonce." Lieutenant dai tsaki ya ja ya juya zai wuce wasa, Ammar ya ce, "Abba, ya na ganka kai kaɗai zaka shiga wajen amarya?"
Juyowa Lieutenant ya rai a ɓace ce, "Ban gane ba, ni da uban wa kake son gani na nato?" Sai da ya kama hantsar wandon shi irin na 'yan gayu ya ce, "Eh to, na ga dai kai kaɗai ne babu abokin rakiya, ko kana nufin kai kaɗai zaka siyi bakin amaryar?" A hasale Lieutenant ya ce, "Eh ɗin, ni kaɗai zan shiga, kana da matsala da hakan ne?" A sosai ma, ya faɗa yana matsawa kusa da shi. Hannu ya sa ya karɓi leda hannun Lieutenant, ya juya ya kalli Alhaji ya ce, "Alhaji, domin Allah kana ganin ya dace a ce ya je wurin yarinyar nan shi kaɗai? Ka faɗa mishi ya nemi ɗan rakiya mana." Cikin dariya Alhaji ya ce, "To banda abinka Ammaru, yanzu waye zai fito daga gidan shi cikin daren nan? Kuma na ga shi ba yaro ba, haka ba abokan nashi, kawai ka bar shi ya shige." Ba alamar wasa ya ce, "Alhaji, ni fa dama ba nufi na kenan ba ya kira wani. Masha Allah, duk 'ya'yan da Allah ya hore mashi a ce sun kasa raka shi sai ya kira wani. Gani babban ɗa, kawai mu je na raka ka Alhaji." Ya ƙarshe magana yana kallon Lieutenant. Haushi ne yasa Lieutenant kai hannu zai fisgo ledar shi yana faɗin, "Don ubanka ba ni leda ta, Allah ya tsare ni na rasa wanda zai raka ni sai kai." Riƙe leda ya shi ma kuma Ammar ya riƙe sosai, ya haɗa rai kamar zai yi faɗa. Shi ma Lieutenant fuskar shi a haɗe ya kalle shi ya ce, "Zaka saka min leda ko sai na barar da kai a nan wurin? Ammar, ba na son iskanci fa, ina wasa da kai ne?" Shi ma cikin haɗaɗɗen fuskar ya ce, "Abba, wallahi tallahi sai na raka ka ko baka so, kawai mu je." Gyara tsayuwa Lieutenant yana kallon shi da mamaki. Hannun shi ya kama ya nufi da shi babban falon yana faɗin, "Mu je haba, na sada ka da ita. Ina fatan dai ba sai ka tsaya wani ja musu kunne ba, tunda ai uwarmu ba hayaniya gare ta ba, kawai ka yi tazarci." Dariyar da Alhaji ya tsintsire da ita ne ta dawo da kallon Lieutenant kan shi ba tare da ya tsagaita da dariyar ba. Alhaji ya ce, "Kawai ku je babba, ko ba komai shi ɗin babban ɗanka ne kamar yadda ya faɗa." Nuna Ammar ya yi da yatsa ya ce, "Alhaji da wannan mahaukacin, haba dai." Sai lokacin ya daina dariya ya ce, "Ku je kawai, ba komai." Ƙi Ammar ya ja hannun shi har cikin falon, bai kuma yi alamar tsayawa ba har suka tunkari ɗakin Zaituna. Suna kaiwa bakin ƙofar babu wani tsayawa, kawai ya kama hannun marfin zai buɗa. Da sauri Lieutenant ya jawo shi ba yana faɗin, "Wai kai ne irin mahaukaci ne don Allah? Haka zaka shigar mata a ɗakin babu ƙwanƙwasa ƙofa ko sallama? Ka san a wane yanayi zaka same ta?" Wata shegiyar dariya ya ce, "Ikon Allah babanmu, tun kafin ka shiga cikin ni ko a tunanina dai amarya in dai budurwa ce a yanzu za a same ta zaune akan gado, akan gadon ma a tsakiyar shi." Tsaki Lieutenant ya yi ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin yana hararar Ammar da ke kallon shi ido cikin ido. Murmushin zaka shiga hankalinka Ammar ya yi mishi sadda ya buɗe ɗakin ya shiga. Bin bayan shi yayi ba tare da ya yi sallama ba, kamar wanda bai san muhimmancin ta ba. Suna shiga ba ɓata lokaci ya samu kujerar da ke gaban madubi ya zauna tsaf, ya ƙare wa ɗakin kallo tare da ƙurawa Zaituna ido, wacce ta ja kallabin rigarta ta rufe fuska. Ganin kallon da yake mata, gashi bai da niyyar fita, baya so ya mishi baram barama, yasa ya yi gyaran murya a hankali cike da ƙasaita ya juyo ya kalli Lieutenant ɗin, sannan ya kalli Zaituna. Ledar da ke hannun shi ya ajiye mata gabanta ya ce, "Am Zaituna ko? To ga kazarki." Wani kallo Lieutenant ya mashi, amma shi ko kula shi bai yi ba. Sai lokacin zai kallon Zaitunan da ya sake yi a nutse ya ɗan taɓa baki ya ce, "To wai ke da wannan rigar aka kawo ki ne? Me yasa baki saka leshi ko shadda ba? Ba a miki ɗinki ba ne?" Wukil wukil Zaituna ta yi da ido a cikin kallabinta, duk da Ammar ko ma ta ce mazan gidan ba mazauna gida ba ne, amma dai ta san Ammar bauɗaɗɗen mutum ne. Lieutenant kuma kallon shi yayi rai ɓace ce, "Malam, na gode da rakiyar da kai mini, zaka iya tafiya ko?" Gira ya ɗaga tare da jinjina kai ya miƙe tsaye ya kalle ta ya ce, "Amarya Abba, na san dai kin san mahaifiyarmu kuma kin san wace ce ita. Ina fatan kafin ki shigo gidan nan kin tsarkake zuciyarki, don aka san haka ba sai ba zai bai zai mana kyau ba mu duka, domin kuwa mahaifiyata ita ce komai nawa, zan iya yin komai a kanta. Duk wanda ya ce zai bata mata, fatan za a kiyaye sai mu zauna lafiya." Kallon Lieutenant ya ce, "Abba, Allah ya sa auren nan da ka ƙara ba zai zama silar da za a yi sanadiyar zubar hawayen Ummi ba, don gaskiya ba zan juri haka ba. Sai da safe Abba na." Yana gama faɗa ya sa kai ya bar ɗakin. Lieutenant kam Kasa motsawa ya kafin daga bisani ya kalle ta ya ce, "Tashi mu je wurin uwarsu Ammar ko?" Hawayen da take wanda bai san da su bane ta shiga gogiya. Shiru ya yana kallon ta yana mamakin ta. Jin shiru ita ma yasa ta fara daga sautin kukanta, saboda ita dai abin ya fara bata tsoro. Bata gama gamsuwa da cewa ita matar lieutenant bace. Aka samu matsala tsakanin Hamna da Amna, yanzu kuma ga kashedin da Ammar ya mata wanda yake ɗa ne ga mijinta. Ita kam sai yanzu ta fara hango kanta ukubar da ta jefa kanta ta yarda da auren abban Ammar. Kamar daga sama lieutenant ya ce mata, "Idan kin gama kuka ki tashi mu tafi ko?" To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.